Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 12 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Afrilun 2026 miladiya. A yau Alhamis Kotun Ƙoli a Najeriya za ta yanke hukunci kan dambarwar da ta baibaye jam'iyyar ADC da PDP kan shugabanci. Alƙalai biyar ne za su jagoranci yanke hukuncin da ƙarfe 2 na rana a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Garba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da tallafin Naira biliyan 2 domin raba wa mutanen da harin ta'addanci ya shafa a unguwar Rukuba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya ce shugaban ya amince da bayar da kuɗin ne bayan wakilcin masu ruwa da tsaki na jihar suka kai tare da ganawa da shugaban a Abuja. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta haramta wa Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta ƙasa INEC shiga dukkanin al'amuran jam'iyyar ADC. Mai Shari'a Joyce Abdulmalik ne ya bayar da umarnin, inda ya haramta wa shugabancin tsagen David Mark kiran kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar. Wannan ya faru ne bayan ƙorafin da Norman Obinna da wasu mutane shida suka shigar da ƙarar a madadin shugabanni da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya zargi 'yan adawa a matsayin maƙiya da suke amfani da matsalar tsaro domin ƙalubalantar mulkinsa. Tinubu a wani faifan bidiyo ya bayyana cewar matsalar ba za ta hana shi yaƙin neman zaɓen karo na biyu ba. Jami'an 'yan sanda sun kuɓutar da wasu ɗaliban makarantar su biyar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jihar Ogun bayan musayar wuta. Mai magana da yawun 'yan sanda Oluseyi Babaseyi ne ya tabbatar da haka wata sanarwa, wanda ya ce lamarin ya faru a ranar 27 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 10:55 na dare a yankin Safade a jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan zamu wuni cikin ƙoshin lafiya.